Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri, babi na 8. Kai tsaye ta matso dab da shi ta dube shi cikin murmushi mai rikitarwa. Ta ce, "Shin na baka tsoro ne bisa jin sautin tafiya ta?" Ba tare da ya ɗago kai ya dube ta ba, sai ya yaƙe sannan ya ce, "Ai dole ne na ji tsoro tunda ban taɓa zaton zan yi wani motsi ba a baya." Ko da jin haka sai ta bushe da dariya. Sannan ta kama hannunsa suka zauna tare a gaban wutar suka ci gaba da jin ɗumin tare. Ko da Lubainu ya ga ta ƙi sakin hannunsa, sai ya miƙe tsaye ya ce, "Ina zuwa." Kawai sai ya zagaya bayan tantin ya kamar yana bawali ne, sannan ya dawo. Ya sake zama a kusa da ita suna fuskantar gabas. Amma wannan lokacin bai yarda sun zauna dab da dab ba, sai da ya zamana cewa akwai tazarar taku 3 a tsakaninsu. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffam ba, sannan Lubainu ya ajiyar numfashi ya dube ta ya ce, "Ranki ya daɗe, ya kamata ki je ki kwanta ki yi barci tun da dare ya soma, kuma akwai gajiyar tafiya a tare da ke. Wai shin ma menene dalilin da yasa kika fito ne, alhalin gashi kin yi cirin barci?" Lokacin da Hakisatul Sawara ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai Lubainu, ka yi sani cewa a rayuwata tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana, ban taɓa kwanciya ba ni kaɗai a cikin turakata ba ce tare da kuyangina. Yau gashi zan kwana ni kaɗai a cikin tanti kuma a cikin daji. Tabbas ko na kwanta barci ba zai zo min ba, face ina jin numfashin ɗan adam a kusa da ni. Bisa wannan dalili ne na kasa barci har na fito wajenka. Abin da nake so da kai yanzu shine ka zo mu koma cikin tantin nan mu kwana mu yi barci." Ko da jin wannan batu sai idanun Yarima Lubainu suka zazzaro. Ya dube ta cikin alamun tsananin firgici da tsoro ya ce, "Gaskiya ba zan iya barci ba a kusa da ke, ranki ya daɗe. Ki yi sani cewa babu wani ɗa namiji da zai ganki a cikin wannan yanayi bai ruɗe ba, ya kamu da sha'awar ki da son ki. Ni a matsayina na saurayin da bai taɓa sanin ƴa mace ba, kuma wanda yake nisantar ku, dole ne na ji tsoron tarayya da ke." Ko da Lubaini ya zo nan a zancensa, sai sarauniya Hakisatul Sawara ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta ce, "Kamar yadda baka taɓa sanin ƴa mace ba, ni ma ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba, don haka na baka amanar kaina. Ina mai tuna maka cewa samun yin barci na yana gare ka." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya Hakisatul Sawara ta miƙe tsaye, ta shige cikin tantin, ta je ta kwanta akan shimfiɗarka, kan tana kallon saman tantin, ta faɗa kogin tunani. Shi kuwa Yarima Lubaini da ke a zaune a wajen gaban wuta, sai ya miƙe tsaye ya kama kai kawo cikin tsananin damuwa da wasuwasi. Daga can sai ya shiga cikin tantin ya shimfiɗa a gefe ɗaya nesa da ita. Hakisatul Sawara ke kwance ya kwanta. Yana kwanciya sai zuciyarsa ta tafi zuwa tunanin irin gwagwarmayar da ya yi a baya. Yana cikin wannan tunanin ne kuwa barci ya sace shi, har yana munshari bai sani ba, kuma bai sake farkawa ba sai da gari ya waye, rana ta ƙwalle. Yarima Lubaini na buɗe idanuwansa sai ya hango shimfiɗar sarauniya Hakisatul Sawara wayan babu kowa a kai. Ko da ya arba da abin da ke kan shimfiɗar, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya kamu da tsananin mamaki. Ba wani abu ya gani ba akan shimfiɗar face allon sihirin nan na sarauniya Hakisatul Sawara. Allon ne tsurarsa akan shimfiɗar, wato an cire shi daga cikin kwalbar da ta lulluɓe shi. Har Yarima Lubaini ya yunƙura zai je ya ɗauki allon sihirin, sai wata zuciyar ta daka masa tsawa ta ce, "Shin ka manta ne da guzurin da mahaifinka ya baka kafin ka baro gida? Cin amana ne idan ka ɗauki wannan allon sihiri. Amana, cika alƙawari da faɗin gaskiya su ne guzurin da mahaifinka ya baka. Kuma idan har ka koye su za ka samu nasarar abin da ka fito nema." Ko da gama ayyana hakan sai ya juya ya fice daga cikin tantin. Yana fitowa ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, amma bai hango Akisatul Sawara ba, kuma bai ji motsinta ba. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin bai ga dalilin da zai sa ta yi gangancin barin allon sihirinta ba a fili haka. Nan dai Yarima Lubainu ya nufi gaban wannan ƙorama, ya je ya wanke fuskarsa ya kuskura bakinsa. Ashe duk wannan abu da ke faruwa sarauniya Hakisatul Sawara na laɓe a cikin wata duhuwa, kuma tana kallon duk abin da Yarima Lubainu ke yi. Ta ɓuya ne domin ta jarraba amanarsa ta gani, shin zai iya riƙe amanar? A jiya da daddare ta jarraba haƙurinsa kuma ya haye jarabar, tunda har gari ya waye bai kusance ta ba, duk da cewa ya ɗimauce da ganin tsananin kyawun siffarta, kuma ya kamu da matuƙar sha'awarta. Bisa mamaki sai sarauniya Akisatul Sawara ta ga cewar Yarima Lubainu bai ɗauke allon na sihiri ba, ya yi ƙoƙarin guduwa.
Maimakon hakan ma sai ta ga cewar hankalinsa ya tashi bisa rashin ganinta, domin sa'ad da ya wanke fuskarsa da bakinsa a cikin wannan ƙorama, sai ya kasa komawa cikin tantin, ya rinƙa kai kawo a harabar wajen yana leƙe-leƙe a kowace kusurwa yana ƙwala mata kira, amma ya ji bata amsa ba. Al'amarin da ya matuƙar ɗugunzuma hankalinsa kenan, domin yana tsoro kada ya tafi neman ta kuma a zo a sace wannan allon sihirin. Kuma yana tsoron kada ya ɗauki allon sihirin zargi ya shiga tsakaninsa da sarauniya Akisatul Sawwara. Lokacin da Akisatul Sawwara ta ga halin da Yarima Lubaini ya shiga, sai ta yi murmushi ta juya da baya ta nausa cikin daji. Sai da ta je ta yi farauta ta harbo wani tsuntsu sannan ta dawo. Tana isowa bakin tantin ta iske shi a zaune ya yi tagumi cikin alamun tsananin damuwa. Ko da ya hango ta, sai ya miƙe zumbur, da sauri ya tare ta yana mai cewa, "Haba ranki ya daɗe, yaya za ki tafi cikin daji ba tare da kin sanar da ni ba?" Ko da jin wannan tambaya, sai sarauniya Akisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Komai akwai dalilin faruwarsa, ka bari mu natsu tukunna zan yi maka bayanin komai a sauƙaƙe." Nan take Akisatul Sawwara ta ɗora ruwa a tukunya ta kunna wuta. A taƙaice dai ta fara ƙoƙarin fisge wannan tsuntsu da ta harbo. Ko da Lubaini ya yi yunƙurin taimaka mata sai ta ƙi, don haka sai ya zuba mata idanu. Har izuwa lokacin da ta kammala gasa tsuntsun, sannan ta yi masa tayi suka zauna suka kama cin naman tsuntsun. Tsawon 'yan daƙiƙu suna cin naman ɗayansu bai ce uffam ba. A lokacin da dajin ya yi tsit ba a jin sautin komai, face na iskar da ke kaɗawa. Kawai sai Lubaini ya katse shirin ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai daraja, idan ba za ki damu ba ina son ki gaya min dalilin da ya sa kike sakin jiki da ni a cikin wannan tafiya, alhalin ban kasance muharraminki ba ko kuma amintaccenki." Ko da jin wannan batu, sai sarauniya Akisatul Sawwara ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce, "Tabbas ka yi min tambayoyi masu amfani, kuma dama ai na yi alƙawarin baka amsoshinsu a yanzu da na samu natsuwa. Da farko dai dalilin da ya sa na yarda muka kwana tare a cikin ɗaki, ina so ne na jarraba haƙurinka, shin za ka kasance mai tsare mutunci na bisa alƙawarin da ke tsakaninmu na taimakon juna a cikin wannan tafiya? Tabbas ka kiyaye wannan jarabawa ka haye ta. Dalili na biyu kuma, wanda ya sa na tafi na barka a cikin tanti kana barci shine domin na jarraba amanar ka na gani shin za ka sace allon sihiri ne ka gudu? Sai gashi ka yi matuƙar bani mamaki tunda baka sace allon sihirin ba, alhalin kuma gashi na fito da shi fili ƙarara daga cikin kwalbar da babu wani mahaluki da ya isa ya fiddo shi. Tabbas ka cika mutum mai amana. Yanzu abu ɗaya ya rage na yi maka jarrabawa a kansa, kuma da sannu za mu kai ga wannan matsayi." Ko da sarauniya Akisatul Sawwara ta zo nan a zancenta, sai Yarima Lubaini ya yi shiru kawai yana mai ƙura mata idanu. Daga can kuma sai ya miƙe tsaye ya shiga cikin tantin. Ya shiga haɗa kayayyakinsa yana zuba su a cikin jakar guzurinsa. Ita ma sarauniya Akisatul Sawwara ta miƙe tsaye ta bi shi zuwa cikin tantin, ta shiga kimtsa nata kayan, har suka gama kintsa komai ba su ce da junansu ƙala ba. Nan take suka hau dawakansu suka nausa cikin daji, suna masu ci gaba da tafiya. Sai da suka shafa sa'a 4:30 suna tafiya, ba tare da sun yada zango ba, sannan Yarima Lubaini ya matso kusa da sarauniya Akisatul Sawwara. Da yake dama ita ce a kan gaba, tana yi musu jagora a cikin tafiyar. Ya dube ta ya ce, "Wai shin tafiyar kwana nawa za mu yi ne mu riski birnin da muka nufa?" Ko da jin wannan tambaya, sai sarauniya Akisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Ni kuwa daɗina da kai kenan ka cika zumuɗi da gaggawa. Ai idan kai haƙuri idanuwanka za su nuna maka." Ko da gama faɗin hakan, sai sarauniya Akisatul Sawwara ta yi shiru ba ta ƙara cewa uffam ba, har suka sake shafa sa'a 4 suna tafiya. A sannan ne dare ya riske su suka yada zango. Suka yada zango a bakin wani ƙaton dutse, a nan suka kwana. Washe gari suka sake yin shiri suka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafa kwana 7 cir ba su riski wani gari ba, kuma ba su haɗu da wani mugun abu ba. Kawai dai suna ratsawa ne ta cikin mugayen dazuzzuka. Duk inda suka haɗu da waɗansu mugayen dabbobi ko ƙwaruka, sai dai kaga sun yi musu kwaf ɗaya. Kai ko mugayen aljanu ne suka haɗu da su, sai dai kaga aljanun sun gudu sun yi ta kansu, don sun san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Kuma ruwa ba sa'an kwando ba ne. A ranar kwana na bakwai ne da rana tsaka Yarima Lubainu ya hango wani babban gari a gabansu, wanda ƙawatuwarsa ta ninka ta birnin Rauhul Bagadar sau uku, wato birnin Sarauniya Akisatul Sawara. Tun daga nesa Yarima Lubainu ya wangama baki kamar ɗan ƙauye, yana kallon gine-ginen birnin cikin al'ajabi. Ko da Sarauniya Akisatul Sawara ta lura da halin da yake ciki, sai ta bushe da dariya ta ce, "Haba ya kai Lubainu, kada ka bani kunya mana, ai baka ga komai ba ma sai mun shiga cikin birnin tukunna." Ko da jin wannan batu, sai Yarima Lubainu ya sake cika da mamaki ya ce, "Wai shi yanzu kina nufin wannan birnin da za mu shiga shine birnin Kimras, inda Sarki Darmani yake mulki, inda za mu samu ɓarin allon sihiri na biyu?" Akisatul Sawara ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma abin da nake so da kai shine, ka nutsu kada ka yi komai da kanka sai abin da ka ga na yi, ko wanda na umarce ka da ka yi. Saboda Sarki Darmani ba ƙaramin shaiɗanin mutum ba ne. A yanzu haka maganar nan da muke yi na san yana kallon mu, kuma yana jin mu, kuma zai iya yin wani abu domin ya cutar da mu, don ba ni da tabbacin cewar zai ba mu haɗin kai bisa buƙatar da muka zo masa da ita. Tabbas Sarki Darmanu ya fi ni ƙarfin sihirin tsafi, amma fa a ɓangaren jarumtaka da iya yaƙi, kare jini biri jini muke yi, sau tara muna fafatawa ni da shi ba tare da wani ya yi nasara a tsakaninmu ba, amma fa muna matuƙar jin jiki. Bisa sa'a ne kawai na samu na tsira daga sharrin tsafinsa, saboda tsarin da na samu tun daga kakannina." Lokacin da Sarauniya Akisatul Sawara ta zo daidai nan a zancenta, suna dab da shiga cikin birnin ne. Kwatsam sai suka ga wani mutum tsoho tukub ya fito daga cikin gona goye da kara a bayansa, shi ma zai shiga cikin birnin. Cikin ladabi Sarauniya Akisatul Sawara da Yarima Lubainu suka gaishe da tsohon. Kawai sai tsohon ya kare musu kallo, ya lura cewa baƙi ne, don haka sai ya dube su ya ce, "Ya ku waɗannan matasa, haƙiƙa ku baƙi ne a garin nan ko?" Akisatul Sawara ta ce, "Baba, zancen ka dutse ne." Tsohon ya dubi Sarauniya Akisatul Sawara cikin yanayi mai nuna tausayi ya ce, To masu saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, insha.